Su kuma mabiya munanan ɗabi'u na ƙin yin biyayya. Kafin mu ci gaba, muna ba da shawara kullum ga 'yan uwa mu ci gaba da yin addu'o'i ga ƙasarmu Najeriya, Allah ka zaunar da ita lafiya. Idan aka ce a yi wa ƙasa addu'a, sai wani ya ce an baka kuɗi. To idan kai kana so ƙasarka ta rushe, mu ba ma so ƙasarmu ta rushe. Muna so ƙasarmu ta zauna lafiya. Duk wanda ya kalli Najeriya ya san muna cikin fitina, musamman arewa. Daga nan inda muke ba mai so ya bar cikin gari da kilomita 30 saboda yana tsoron rayuwarsa da abin da zai iya biyowa. Duka mun sani. To sai aka ce a yi wa ƙasa addu'a. Menene laifi dan an ce a wa ƙasa addu'a? Ko shugabanni aka ce a yi musu addu'a, me laifi a ciki? Menene laifi? Mutum ne baya kan hanyar daidai, aka ce a roƙi Allah ya gyara shi. Ko ya gagari Allah ne? Babu wanda ya gagari Allah ya gyara shi. Sai aka ce Allah ya gyara shi, sai ka ce ba haka ba. Idan ka hau jirgin sama sai ka roƙi Allah ya sa jirgin ya kife, ko ba haka ba? Ce kana cikin jirgin sama ka ce ya Allah, wannan pilot Allah ka sa ya haɗari, kaga zai yi shi kaɗai koko da kai ciki, har da kai za a yi. Muna gane wannan? Mu riƙa gyara harasanmu kuma mu gyara zuciyarmu. Mu ma mabiyar zuciyarmu wani kyau ne da ita ba. Wai cewa a yi wa ƙasa addu'a ya zama laifi. To mu muna wa ƙasarmu addu'a, Allah ka zauna da Najeriya lafiya, Allah ka sa ƙasar nan ta zauna lafiya. Yadda muka ga wasu ƙasashe sun samu ci gaba a duniyance, mu ma Allah ka kawo mana irin wannan ci gaba. Yadda shugabanninsu suke tausaya masu, Allah ka ba shugabanninmu zuciya da za su tausaya mana. Wannan shine fatanmu. Ka je wata ƙasa ta baka sha'awa, komi an samu ci gaba, amma mu ƙasanmu tana ci baya. Roƙon da muke wa Ubangiji, Allah ka ba shugabanninmu idanu, tunda suna zuwa ƙasashen nan, Allah ka ba su ikon gani ci gaban da aka samu, Allah ka ba su ikon koyi da wannan alherin su zo su dasa shi a nan wurin. Allah ka ba mu iko. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu. Allah ka tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya gyara shi ba ka taɓa samun wanda zai ɓatar da shi, wanda Allah ya ɓatar da shi ba ka taɓa samun wanda ke iya kimtsa shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato ainihin bawansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar manzon Allah da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta zo mana face muna kan musulunci. Mu sani ya ku bayin Allah, shi azzalumi ya shiga wani irin kwale-kwale ko jirgin ruwa na rafkana. Shi azzalumi kullum a rafkane yake. Idan aka ce azzalumi ba ana nufin shugabanni kaɗai ba, a'a, shugabannin su ne gaba, amma hadda mu mabiya a wajen zalunci. Idan aka kasa zaluncin mu a faifai ba mai siya. Eh, ka kalle mu ka gani, mu da kake gani na kasan zaluncin mu ya wuce da kake tsammani. Duk abin da aka ce na gwamnati ne, ƙoƙari muke mu lalata shi, gani muke na banza ne. A garin nan ne fa gwamnati ta sanya inda ruwa zai bi, karfen da yake rufe rami na titi, duk ba ga yana an sace ba. Don Allah wa ya sace? Wanda ya sace ba a zalimi ba ne? Mota nawa ce ta buga gurin ta fashe aka samu hadari, zai kirgu? Kai ya kai wannan babban rami na tsakiyar titin birnin Abuja, wasu na zuwa su sace wannan karfen da aka rufe wannan ramin ga zurfi. Duk motar da ta bugi wannan gurin sai ta juya. Ba nan kwanan baya ministan Abuja ya je aka kama mutane ba har aka rufe gurin da suke wannan? Wannan ba zalunci ba ne? Duk abin da aka ce da kai na gwamnati ne sai mun lalata shi. Idan ka kira ɗan uwanka ka ba shi aikin tayil, idan zai yi tayil ɗin a naira 500,000 ko miliyan 1, sai ya ninka ma kuɗin tayil ɗin, sai ya ninka ma kuɗin aiki, sannan ƙila ya kima aiki mai kyau. Idan ka kira mai yin aluminium window, wannan gashi na aluminium, zai karɓi kuɗinka akan zai maka mai kyau, high quality kaza ne, na tsakiya kaza ne. In ka bashi kuɗin high quality sai baka low quality. Don Allah ba haka muke ba? Bakanike abin da ka zo da shi a mota bai lalace ba, ya ce maka ya lalace, Zai siyo wani, ka ba shi kuɗi ya ɗau naka na da ya maida maka, dama bai lalace ba, ya karɓi kuɗinka kuma ya je gida ya ci. Da shi kuma ake zagin shugabanni. Ƙila wannan yana cikin dalilin da yasa Allah ya jarabce mu da miyagun shugabanni. Wannan bai rasa nasaba da wannan. Ina tsaye a ƙasar Saudiya in kalli yadda abubuwa yake, in ce to ko Allah ya sa muna da rabon mu ga Najeriya ta gyaru, domin Saudiya ba tafi Najeriya arziki ba, amma Allah ya ba su shugabanni. Jiya muke lissafi, masallacin Makka da Madina kawai a cikin shekara ana kashe masa sama da tiriliyan 66. Masallacin Makka da Madina kadai, banda masallacin gari. Yana daga cikin abin da ke kawo wa ƙasa zaman lafiya, gwamnati ta kula da addini. Gwamnati in ta kula da addini, ƙasa za ta zauna lafiya. Wai a nan ne fa wani ya fito gidan kafafen sadarwa yana zargin gwamnan jihar Kebbi, wai ya ware kuɗi a gyara masallatai guda 100, ya ware kuɗi a maida masallatai guda 100 na zamani, ya ware kuɗi a masallatai sama da 500 a sa musu sola, a sa musu kafet, a maida su na zamani. Wai wannan ne ya zama abin zargi. Idan ba a gyara ɗakin Allah ba, ɗakin wa za a gyara? Akwai ɗakin da ya kai ɗakin Allah daraja a bayan ƙasa? Akwai shi? Ba arzikin addini muke ci ba? Ashe kaga abin da gwamnan Kebbi yayi, Alhaji Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, abin a yaba masa ne, abin a yi masa addu'a ne, domin kula da addini yana haifar da zaman lafiya. Yau da gwamnati za ta ɗauke nauyin islamiyoyi da tsangayu da ake karantar da Ƙur'ani, duk wata tsangaya da kaga ana karantar da Ƙur'ani, tsangayu da ka sani na iyayenmu masu karantar da karatun allo, idan za a tashi karatu a tsangayar za a yi addu'a, Allah ya zaunar da ƙasa lafiya, Allah ya zaunar da jiha lafiya. Wannan addu'a baka da kuɗin sayanta, kuma dalilin wannan addu'a ne Allah ya sa muke zaune lafiya. Menene laifi idan an ɗauki nauyin tsangayun? Ina inda aka yi laifi? Ba laifi ba ne. Aka ɗauki nauyin 'yan iskan gari ma muna kallo ga su nan, nawa ake saiwa yara ƙwaya suna mutane ta'addanci. Duk yaran nan da suke faɗan daba, 'yan siyasa ne suka koya musu wannan faɗan daba, suke ba su ƙwaya, suke ba su makami. Idan faɗan daba na siyasa ya wuce, sai su fara yasu yasu kafin siyasa ta dawo a zo a nemo su. To shi azzalumi haka yake. Akwai cikin shugabanni waɗanda suke azzalumai ne, ba abin da suka sa a gaba sai zalunci. Akwai daga cikin mabiya wanda suke azzalumai ne. Akwai wanda tsakanin shi da matarsa abin kare baya ci, azzalumi ne, matarsa ba ta jin daɗinsa. Akwai matar da mijinta baya jin daɗinta, azzaluma ce. Wannan zalunci suna ne na gama gari wanda da yawan mu mun siffanta da wannan suna. Sai dai roƙon da muke wa Allah, shugabanni Allah ka ba su ikon gane wannan zalunci da suke yi ba zai ɓullar da su ba, Allah ka ba su ikon denawa. Mu kuma mabiya, Allah ka ba mu ikon daina zaluncin da muke tsaka ainihin yaka juna. Don haka shi azzalumi a rafkane yake, yana jefa kansa cikin halaka ne. Wa ya tadi alal huquq, yana yin ta'addanci akan haƙoƙi. Mutum ɗaya ya ɗebe kuɗin 'yan fansho shi kaɗai ita yawo. Abin da zai baka mamaki, wai mutum ya saci kuɗin al'umma kuma ya tafi aikin haji. Abin ya baka mamaki, wajen Allah fa ka je bayan ya hana ka zalunci. Allah ya hana ka zalunci, ka zalunci mutane, ka ɗauki kuɗin su ka je haji. To me zaka ce wa Allah? Ya Allah, na zo gaida kai. Ikon Allah, kai ka san ba da Allah kake ba, ko ka ce labbaika to ba da Allah kake ba, domin Allah bai ce ka ɗau haƙƙin wasu mutane ka tafi da shi aikin haji ba, ko ka je da shi aikin umara ba. To kaji shi azzalumi ya rafkana ran da zai tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala, domin ƙarshen zalunci dai nadama ne, ƙarshen zalunci dai mutum ya koma yana kuka. Shi yasa a cikin suratul Furqan Allah ta'ala ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadihi, wata rana tana nan zuwa, ita ce ranar da azzalumi zai ciji yatsa. Duk wanda kaga ya ciji yatsa ai ta ɓaci. Allah ya ce ranar da azzalumi zai ciji yatsansa, ya ƙulu ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila, yana cewa ina ma da na bi hanya irin ta manzon Allah, ina ma da ban bi son zuciya ba, ya laitani lam attakhiz fulanan khalila, kai cona da na sani da ban yi aboki da wane ba, da ban yi jam'iyya da wane ba, da ban yi tarayya da wane ba, da ban zama ina tare da wane ba. Me yasa? Laqad adallani an zikiri, ya raba ni da gaskiya, ya raba ni da abin da yake daidai bayan gaskiyar ta zo mani ƙwaro-ƙwaro. Don haka Daga cikin abin da za su faɗa, Allah ya ce wa asarru nadamata, ran da za su bayyana nadama a lokacin da suka ga azaba ƙiri-ƙiri. Lahiran nan da ake faɗa ba wasa ba ne. Ya ku shugabannin Najeriya, Allah ya sa kuna ji na, shugabannin Najeriya tun daga shugaban ƙasa, shugaban ƙasar Najeriya, 'yan majalisa, gwamnoni, jagorori gaba ɗaya, a nan duniya kuna iya gyara kuskure. Idan aka bayyana gaban Allah ba gyara, sai dai hukunci. Idan aka je gaban Allah gyara ya wuce, magana ce ake ta hukunci. Babu wani mutum ɗaya da zai iya yafe maka haƙƙinsa a lahira. Ina tausayin kaina saboda ni ma na ɓaro ta da yawa, amma ina tausayawa shugabannin Najeriya. A ce lokal gamman ɗaya kowa yana da shari'a da kai a gaban Allah kan haƙƙinsa, malam akwai kes, akwai matsala. Lokal gamman guda, kai wani ma jiha ce guda, kowa na bin shi bashi, wani ma ƙasar ce gaba ɗaya. Wai abin da zai baka mamaki, a Najeriya ne kaɗai ba a shekara 2 fa da mulki ba, kuma ba sa iya nuna muku abin da suka yi wa al'umma na a zo a gani, amma an je ana taro wa zai zama mataimakin shugaban ƙasa. Wato har ma sun ma kai lokacin kenan. Allah kaɗai ya san cikin wannan tsofaffin da suka taru a gurin, don taro ne na tsofaffi 'yan shekara da suka ba 60 baya, waɗanda suka taru a wannan taron da aka yi ko jihar Gombe ne, muna can dai muna gani, mafi yawa tsofaffi ne sun ba 60 baya, sun shiga da'irar mutuwa yau ko gobe. Wai ba maganar mutuwa suke ba, ba maganar lahira suke ba, ba maganar haƙƙin bayan Allah suke yi ba, ba maganar amana al'umma da suke ci ba, ita mace gabansu. Magana suke ya za a yi a tura wani kada ya zama mataimakin shugaban ƙasa, a'a wane ya kamata a hankaɗe. To bari mu gani dawa dawa mala'ika zai hankaɗe kafin 2027. Musa ido a ciki, ba lallai ba ne wannan taron duka su kai 2027, ba tabbas, ba lallai. Wannan ne ya kamata ya zauna a zukatan shugabanni, amma ina sun rafkana. Shi yasa aka ce azzalumin mutum shi rafkana ce a zuciyarsa, ba abin da ke zuciyarsa sai rafkana. Muna tausaya muku shugabanni, kuma ba za mu taɓa tsine muku ba, sai dai mu muku addu'a Allah ya ba ku idanun gani, Allah ya ba ku kunnen ji, Allah ya sa ku gyara, don kuna cikin haɗari amma ba ku sani ba. Kuna cikin haɗari, kun bar al'umma ku da yunwa, kun ƙyala al'umma ku da talauci. Idan na ga yadda ɗan ƙasa yake ci yana ƙoshi yana zuba abinci a bola a Saudiya, wannan na bolan ma mu abinci ne a nan. Wallahi ɗan ƙasa bai san ya sha wani ƙullun ruwa a leda ba, an wuce wurin, sai dai ya sha ruwan roba. Ba su da abin da muke da shi, amma Allah ya ba su shugabanni adilai, sun kula da addini. Kafin ka zagi shugabannin Saudiya, ka fara taɓo naka na Najeriya, sai ka auna ka gani wane ya fi. Sun kula da addini, sun kula da al'umma, shi yasa za ka ga suna yawan yi wa shugabanninsu addu'a. To kuma ɗin za mu ci gaba da muku addu'a, Allah shirye ku. Don haka shugabanni a kiyaye, lahira gidan hisabi ne ba gidan gyara ba. To kaji Allah da kansa yake cewa ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina yin zalunci, wani ya ci haƙƙin wani kuma in ƙyale. Allah ya ce na haramta wa kaina zalunci, na sanya ainihin zalunci tsakaninku ya zama haramun. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2577, yana can cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 4300 da ainihin 45. Don haka mun sani zalunci mugun abu ne, ba shugabanni kadai, a'a har da mu jama'ar gari ba mu da kirki. Zaluncin dai muna yi ba dare ba rana, sai dai mu roƙi Allah ya ba mu iko mu gyara. Wani magabaci yana cewa wa zulmu min shiyamin nufusi wa in tajid za'ifatin fali illatin la yuzlimu. Shi zalunci hali ne na zuciya, zalunci hali ne na rai. Shi ne min shiyamin nufusi wa in tajid za'ifatin, duk wanda ka samu yana da kamewa baya zalunci, fali illatin, wani dalili yasa baya zalunci, fali illatin la yuzlimu, ko dai bai samu dama ba. Yanzu an samu wasu matasa a nan Najeriya ba su da aiki sai zagin malaman addini. Idan na ga matashi na zagin malami, wai malami ne ya ce mushi ya zaɓuwa ne, da ya zaɓuwa nan kuma sai ta zama ba daɗi, Don haka yanzu ya koma zagin malami, cin mutuncin malami, ai da malami ake, wane malamin ake gwamnati da shi? Ka gaya min malami ɗaya na addini da ake gwamnati da shi, gwamnati na gaske, inda ake samun kuɗi, wane malamin aka ba ministan mai? Ka gaya min malamin da aka ba ministan mai, ina yake? Wane malamin aka ba ministan wuta? Duk inda ake samun kuɗi, ina aka kai malami? Wai mutane ba sa jin zafin abin da ake ba Rara. Ko jiya ne ko shekaran jiya fa sai da Rara ya je na koɗa shugaban ƙasa, yana nuna mai ƙasar nan daidai take, amma bai jin zafin Rara sai malaman addini. Ka duba yadda yake, yadda Rara ya fi malamai mutunci a wajen shugaban ƙasa. Rara ba ƙauye ne, amma ya fi malaman addini, ko profeso ne kai, ya fi ka mutunci, ya fi ka hanyar ganin shugaban ƙasa. Amma mutane sun ƙallafa zuciya, wai mutuncin malamai suke so sai sun zubar. Wani ma ma'auninsa shine rigan malami. Idan malami ya sa riga, to ka gansu yadda ake ba su kuɗi. Ba haka mutane suke faɗi ba? Ka gaya min malamin da aka ba, kuma nawa aka bashi, kuma wa ya bashi. Akwai wanda na ga ya kafa bidiyo na, wala abin ya ban mamaki. Mutane wai yaushe ne za su daina zalunci, su sani Allah zai tambaye su. Wai kun ga wannan mutum, Bola Tinubu ya kai shi hajji. Wallahi haka ya faɗa. Kuma wai wanda yake wannan magana wai lauya ne. Kaga ba ƙauyen lauya kenan, ba gidaje. Kuma wai wanda yake da alaka da addini. Kuma ma misali, idan an ɗauke ni an kai ni hajji don in koyar da mahajjata, me laifi? An ɗauki likita an kai shi, idan alhaji bai da lafiya zai kula da shi. Ana ɗiban malamai don su koyar da aikin haji. Wallahi daga cikin shawarwarin da nake so in ba na hakon, dan na bari ba sai na riƙa faɗi nan mimbari ba. Ina so in ba su shawara, malaman da ake kaiwa sun yi kaɗan, saboda al'ummar ba a iya abu, ana buƙatar a yi akan ilimi. Malaman sun yi kaɗan ƙwarai. A riƙa kai malamai su koyar da mutane aikin haji, sannan su zama jagorori yadda mutane za su riƙa ganin yadda ake yi. Nawa ne aka ba wanda ya ban ko sisi? Haka na je, haka na dawo. Amma wannan ya kafa bidiyo yanzu, wannan in ba ya fe masa nai ba, ya za a ƙare a filin alƙiyama? Ai matsala ce. Wai Bola Tinubu haka dai ya rubuta. Wai wannan ma shi yasa na canja. A na ce ina jin bai sani ba ne. An lura me yasa muke faɗa mutane irin wannan? Mu riƙa riƙe harshen mu. Annabi ya ce kuffa alaika haza, ka riƙe harshenka. Wai ya fake ne da bidiyon da nake cewa Allah ka zauna da Najeriya lafiya, shugabanninmu Allah ka ba su ikon yin adalci, inda shugaban ƙasa yake daidai Allah ka sa ya ci gaba, inda yake kuskure Allah ka sa ya gyara. Don Allah in ba haka ba ya zance. Duk wanda yake ganin wannan hutuba da muke yi ko karantarwa ba daidai ake yi ba, wallahi ya zo za mu ba shi wuri ya ɗora shi ya faɗa. Duk abin da muka kasa faɗa saboda ba mu da jarumta, mun kasa faɗa wa gwamnati, to muna kiran wanda ya ga gazawa mu don Allah ya zo shi ya faɗa abin da muka kasa faɗi. Don Allah muna gayyatarsa, wallahi azim in dai za ka faɗi addini wallahi za mu baka wuri ka faɗi. Ko ba shine ba? Wai aikin malamin addini yanzu misali, sai in na fito na ce Allah ya tsine wa shugaban ƙasa shi kaɗai ne na yi daidai? Wannan musulunci ne, haka musulunci ya koyar, kuma daidai ne, haka ya kamata. Idan Allah ya tsine mashi wallahi mun shiga uku. Yana vila yana shan AC duk da tsinuwar, muna nan muna jin jiki wallahi. Yana ci gaba da ɗanɗana mana, yana ci gaba da gallaza mana, kuma haka za a ci gaba. Ba daidai ba ne. Gwamnati, ni ban ma san ƙasar da ake gaya wa gwamnati gaskiya ba irin Najeriya. Waɗancan ƙasashen da kake gani duk da musuluncin, wala baka isa kai magana ba, baka isa ba. To amma mu ana ma yin abin da za a iya. Don haka mabiya a yi ƙoƙarin gyara harshe. Ka sani ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Duk wata kalmar da ka furta akan wane, kai masa sharri ko kai masa ƙazafi, a nan ƙasar ne kaɗai mutum zai zauna wurin mai shayi yana malami ƙazafi. Kun dai sannan ba irin zagin da ba yi wa Fantami ba. Fantami ya yi kaza, yanzu ina Fantami? Ya tafiyarsa. Waye ministan ma sadarwa ne yanzu? Ka san sunan shi? Sunan shi ma ba a sani ba, a ina yake ba ba a sani ba. Kuma an ƙara maka kuɗin data an ninninka, an ƙara ma kuɗin kira an ninninka, kuma abin ba inganci, kuma baka zagi.
To ina zagin naka? Ko dan wancan yana da alaka da addini? Wani abun hassada ce, ka rasa gane kansa. Wallahi jama'a, mu gyara. Shugabannin Najeriya ba su da wani abun da za ka gani a gurinsu da zai tada maka da hankali ba ce ka tausaya musu. Duk mutumin da ya ɗauka wa kansa masifa irin wanda shugabannin Najeriya suke lafta wa ainihin hisabinsu a lahira, tausayinsu ya kamata ka ji, don masifa ce a wuyansu, kuma wallahi Allah ba zai bar su ba. In dai ka yadda Allah gaskiya ne, ya ce ya haramta wa kansa zalunci kuma ya sanya zalunci tsakanin mu haramun, wallahi duk wanda ya ci kuɗin Najeriya ko kwandala ɗaya ne, ranar alkiyama sai ka tausaya mai. Za ka gan shi tsirara tsirara, za ka gan shi tsaye gaban Allah. Wannan ya zo ya biya shi, wannan ya in ma yana da sallar da zai biya mai kyau. Yanzu akwai shugaban da ko sallar kirki bai da ita, bare ya biya mutane. Bai ma da sallar da za a biya mutane kuɗin, kuma a ranar ba kuɗin, ba mulkin, bai ma da abin da zai biya, sai dai a ɗebo zunubin mutanen a yi mai a lafta masa. Wannan shine halin shugabannin Najeriya mafiya yawa, ba mu ce duka ba, amma mafiya yawa. So muna roƙa musu Allah ya shiryatar da su, ya gyara zuciyarsu, amma abin ba a tafiya daidai. Mu sani Allah ya shar'anta shari'a cikakka mai tsari yadda za a yi mu'amala ni da kai, mu yi mu'amalar dukiya, mu yi mu'amalar zamantakewa. Ba kai mun ƙazafi ba, ban ma ƙazafi ba, ba kai mun ƙage ba, ban ma ƙage ba, ba ka ci mutunci na ba, ban ci mutuncinka ba. Tsare-tsaren siyasa da jagoranci duk musulunci ya tsara. Ka duba rasuwa annabi ya fa tun ranar Litinin sai Laraba aka yi mai jana'iza. Ana nan ana tirka-tirkan wa zai gaji kujera annabi, saboda shugabanci ba wasa ba ne. Wajen tafiyarwa da zartarwa duk musulunci ya yi. Don haka ma Allah ya ce, ya ku masu imani, ati'ullaha wa ati'ur rasula. Ku yi wa Allah da'a, da'ar Allah ita ce farko, sai da'ar manzon Allah. Sai ya ce wa ulil amri minkum, ku yi biyayya ga jagorori, shugabanni, ku yi musu biyayya. Su wane ne shugabannin al'umma? Sai malamai suka ce sinfani minan nasi, nau'in mutane guda biyu su ne jagorori da Allah ya ce a yi musu biyayya, su ne al'ulama'u wal umara, malamai da shugabanni. Wannan an riga an yi nasara, an koya mana zagin shugabanni. Wannan mun riga ba wanda ba a zagin shi, duk rawanin mutum za a zagai. Shi yasa sarakuna suka yi shiru. Idan sarki ya faɗa wa gwamnati gaskiya, sarki da ya gaya wa gwamnati abin da take yi ba daidai ba ne, ko economy baya tafiya daidai, sai a ce maka an cire shi a sarauta. Ba haka ake yi ba? Idan sarki ya waiwayo ya gaya wa talakawa gaskiya, sai su fara zagin shi. Kai wallahi yanzu mun kai muna iya ɗaukar dutse mu jefi sarki, ba mai mutunci a wurinmu. Wasu fa suke live video a TikTok suna cewa in zaɓen 2027 ya zo, wani malami ya ce a zaɓuwa ne, za su bi malaman har gida su kashe su. Wai wannan wanda ya karatu kenan, za su bi malamai har gida su kashe su. Ku bi malaman ku gida ku kashe su, za ku ga da wanda Allah zai jarabce ku. Ko ba haka ba? Ku je gida ku kashe malaman, ku kashe su. Ba dai kun ce za ku bi malamai gida ba akan siyasar banza, siyasar wofi. In ana demokaradiyya, har ranar tashin alkiyama azaba za a ci gaba da sha. Na faɗi wannan ya fi a ƙirga a wurin nan. In dai demokaradiyya ake, har abada ba a daina shan azaba. Demokaradiyya bala'i ce. Democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. It makes the people the source of authority. Kaji inda bala'in ya zo. Daga radda ɗan adam ya ce zai tsara wa kansa doka na zamantakewa, ko shi da matar shi ne, ya bar zama lafiya. To ita demokradiyya, it makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed by Allah, and that is the glorious Quran, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. In za mu gyaru kawai mu gyaru. Ba a yi wa Allah tsaurin ido kuma a zauna lafiya. Muna faɗin wannan ne amana, bakin rai bakin fama. A ci gaba da demokaradiyya, a ci gaba da shan azaba. In dai kuna demokaradiyya a ƙasar ku, ku da zaman lafiya har abada. Sai dai a je a ce an kashe mutane a Benue, alhali ƙarya ake, siyasa ce. Wasu 'yan iskan gari ake nema su kashe mutane, a ba su kuɗi, kuma a zo a yi maganganu a jarida. Ai za mu taru gaban Allah ko? Ina nan zuwa.
Wasu su sa kayan Fulani su yi kisan kai, a ce Fulani herdsmen. Ba haka ake yi ba? Ɗan siyasa ƙanin shaiɗan. Ɗan siyasa ƙanin shaiɗan kenan. Kafi shaiɗan bala'i. To ba haka suke yi ba, ko ba a sani ba, ko kana ce ba mu san siyasa ba ne? Ka je ka karanta littafin da aka ce The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. Ka karanta littafin da ce Democracy a Religion. Sadamul asari din ne, masifa ce, kun babu abin da za a iya yi. Shi yasa idan mutum ya shigo ofis, a ce a gyara kuɗin kujerar shi, za a gyara mai furniture miliyan kaza, za a gyara mai kaza miliyan kaza. Yanzu kuɗin da ake ba 'yan majalisa, ka je ka duba nawa ake warewa 'yan majalisa a Najeriya a shekara, a lokacin da ba mu da primary schools, ba mu da secondary schools, jami'o'i tun wanda Sardauna ya ba a ƙara ba, ba abin da yake yi, ba abin da yake yi. Wai amma duk wannan wai mutum bai gani ba, shi haushin malami yake ji. Malami da aka ba sadakar riga, ko wannan sadaka aka ba, ba iyakata kenan ba. Wai mutum a ɗauki riga a ba malami sadaka ya sa, sai ya ji kamar ya haɗiye malamin. Wato shi malami, wai mai ka ɗauki malami? Sai kowa ya fita a malinta a huta, kowa ya zauna duk a narke gaba ɗaya. Wanda ya zo yana yin wa'azi kafin na iso, nawa kuke ba shi kuɗin mota? Nawa ake biyan sa? Kai ka koya mai ilimi? Wallahi littafan da na gani a Saudiya na ilimi wanda zai amfane mu, wallahi suna da yawa, miliyoyin kuɗi ne, ba ni da kokoban da zan siya. So da ba kuɗin, babu, ba kuɗin saye, kuma in na siya ba gatsa zan yi ba. Karatu za ka yi, ka ɗauko ilimi ka koya wa mutane kyauta, ko biyan ka za su yi? Tafsirin da malamai suke muku da Ramadan, nawa kuke biyan su? Tafsirin da malamai ke muku da azumi, nawa kuke biya? Karatun magariba da malamai suke, nawa kuke biya? Sallar gawa da suke, nawa kuke biya? Kawai sai ka ji 'yan iskan gari, taron 'yan iskan gari, wai suna cewa wai aje in malami ya ce a zaɓuwa ne a kashe malamin. Wato malami shine bai da 'yanci da zai faɗa abin da ku je ku kashe malaman, ku kashe su, ku kashe malamai. Muna nan muna kallon ku masu cewa za ku kashe malamai. Da mun ɗauka matasan nan kun zo da tarbiyya, wa zo da tsarin ko jam'iyya na matasa, mun ɗauka kun zo da tarbiyya. Mu ma'auninmu, duk wanda muka ga yana zagin masu shekaru, mun san ɗan iskan gari ne. Duk wanda muka ga yana zagin malamai, mun san mutumin banza ne. Duk wanda muka ga yana zagin shugabannin da suka gabace shi, mun san bai da amfanin da zai kawo. Kuma wallahi yau a ɗau ƙasar nan a ba matasan, ka gani ya za a yi. Gwamna nawa ne matashi? Akwai wanda ya kai su sata? In wannan za mu buɗe ba ta yin kyau. Gwamna nawa ne matashi? Sai mu kira sunan matasan gwamnoni da matasan ministoci, ka ga barnar da suka yi. Wai matashi, ba matasa muke nema ba a Najeriya, masu tsoron Allah muke so. Ba matasa muke buƙata ba, ba tsoffi muke buƙata ba, masu tsoron Allah waɗanda suke son ƙasar. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi da aka gayyata wani taro kwanan nan, ya yi wata magana mai ma'ana. Yana tambayar shugabannin Najeriya cewa kuna son, kuna ƙaunan 'yan Najeriya ne ko kuna ƙaunan ku yi ruling over them, ku shugabance su, wane kuke so? Akwai son shugabantan mutane, akwai son mutanen, wane kuke a ciki? A kaga tambaya ce kuma mai ma'ana. Mafiya yawan shugabanninmu ba mu suke so ba, shugabancinmu suke su shugabance mu ne kawai gabansu. Amma wallahi lokaci bai yi ba da za a kama rigiman 2027. Amma yanzu ƙasar nan ba maganar da ake da 'yan coalition, 'yan haɗa kai a kwaci mulki, su ma ga su can, su ma suna nasu. Su kuma wanda suke kai, ya za a yi su makalkale kamar kaska, su ma su ɗora. Ba shi ne matsalar ba? Amma duk baka ji haushinsu ba, ka duba irin duke da haka shi na ƙwarai ne, amirul muminina ne, malaman addini ne ba na ƙwarai ba ko? To ku je ku kashe malaman. Muna nan muna sauraron da su kashe malamai. Kuma wanda suke wannan maganan, malaman sun fi ubansa kirki. Ba faɗan wani mutumin kirki ba ne shi ba. Malaman sun fi ubansa kirki, amma yana so ya kashe malami saboda siyasar banza, siyasar demokaradiyya. Allah ka watsa demokaradiyya. Allah ka sa a daina demokaradiyya. Ƙasashen da suka daina demokaradiyya gara su da mu. Eh, idan Allah ya ga dama sai ya kawo wani mutum daga wani wuri ya zo ya tunkuɗa wa'innan ya ci gaba, kowa ma ya natsu.
Sun zauna lafiya. Duk wanda suka daina demokradiyya sun zauna lafiya. Ga sunan da yawa. Yawa, Allah ka ƙwace mu. Ba daɗi. Amma duk da yadda muke, in zuciyarmu ba ta da kyau, ba mu taɓa samun shugabannin ƙwarai. Mu ma ba mutanen kirkin ne ba ai. Mutane ba abin da muka iya sai mummunan nufi, sai mugun nufi. Wani ka gan shi da riga kamar ka mutu, ba Allah ya bashi ba, ba ka tambaya Allah. Wani ka gan shi da mota kamar ka mutu. Ina faɗa mana wani abin ne don mu ga yadda zuciyar mutanenmu suke. Wani ma abin da yake faɗa yana rubutawa, wai a tausaya min, ‘'ya'yana sun fi 30, dole ne, dole ne, bi ma'ana in lalace in bi gwamnati. Kaga wannan jahili ne, wawa, bai san ni ba ne, ina da sana'a, bai san ni ba ne, amma wanda ya san ni zai gaya mashi. In dai mabiyanka ne da kake karantarwa, sai yunwa ta kashe ka. A ina ne nake wannan bayanin? Ina limancin masallaci, sai a yi sallar isha'i ban karya ba. Duk al'umma sun bar liman da yunwa, amma da an mutu sai a ce liman ka zo an yi mutuwa. Ina ruwana da mutuwar ku? Me ya daman da mutuwar ku? Mutane ba sa mutunta addini. Ko lokacin da aka aiko man yarinya, wai an ce wai ina liman, wai ka zo gidan mu an yi mutuwa. Na taka mata wuce ki ban guri. Yanzu liman bai da mutuncin da za a aika mai mutum dattijo, ko mai gadi aka aiko bai fi ba. Ka aiko min karamar yarinya wai zo gidan mu, leburanka ne ni? Sallar gawarka in na ga dama in yi, ga dama ban yi. Ai ba kai ka koyar da ni ba. Nawa ka ban da nake karatu? Ko ka ɗaukan aiki ne? Ina shago na, ni ma ina tsare shago na, ina neman kuɗi. Idan kuna jin ba ku da kunya ko kuna da tsaurin ido, to irin malaman zamanin ku daidai suke da ku. To kaji, ai ba daga wani zamani haka wai mu ce zo ce ai Umar dan Khattabi. Kai mabiyi irin mabiyan Umar dan Khattabi ne kai? Kai irin mabiyan Umar dan Khattabi ne? Yanzu da zan ce muku kada wanda ya karɓi kuɗi a siyasa, a tsaya a zaɓuwa ne, cewa za ku yi ban kuɗi. Kun je kun karɓi kuɗi kun zaɓi mutum, kuna shan azaba kuma kuna zagin malamai. Wanda ya san bai karɓi kuɗi ba ya rantse, kaɗan ne za su rantse. Bai na wanda ya karɓi taliya, wanda ya karɓi riga, wanda ya karɓi yadi, wanda ya karɓi zane, wanda ya karɓi hijabi, ba haka aka rabar ba? Ko ba yi ba?
Ba wancan haka ba mu karɓa tun da ake mu ne.
To. Don haka Allah ta'ala ya ainihin sanya tsare-tsare saboda a samu taimakekeniya tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta. Allah ya sanya tsari, ya shar'anta za a iya yin nasiha da wa'azi mai kyau. Nasiha da wa'azi mai kyau. Shi yasa annabi ya ce addini wa nasiha. Addini nasiha ne. Idan wani ya kauce ko shugaba ne a yi mai nasiha, ba sai an ci fuskar shi ba. Amma su abin da mutane suke so a ci fuska, su yi dariya. Cin fuskan ba daidai ba ne, ba tsoro ya sa ba a faɗa ba. A'a, addini annabi ne ce addinu an nasiha. Qulna liman, ya ce lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa immatil muslimina wa ammatihim. Kai ko kai ne a matsayinka na talaka fituk, wani ya zo ya ci maka mutunci a fili baina jama'a da sunan wa'azi, ba za ka karɓi wa'azin ba. Amma idan ya bi ka inda zai gaya maka, kila ka karɓa, kila ka gyara. Jama'a muna gane wannan? Kuma idan shugaba ya buɗe ƙofa, ko gwamna ne ko shugaban ƙasa ko minista, cewa in an gaba daidansa ba a gaya masa zai gyara, to baya halatta a zo nan a faɗa. Ba amfani, sai a bi ta ƙasa ce mishi to ranka shi daɗe, akwai abu kaza da abu kaza, a gyara shi. In ya gyara shi kenan. Malamai ba 'yan boxing ba ne, ba 'yan dambe ba ne, 'yan wa'azi ne da faɗa. Ka je ka duba ƙur'ani, annabi nawa aka kashe akan wa'azi, malami nawa aka kashe akan wa'azi. Ka karanta ƙur'ani. A nan Najeriya malami nawa aka kashe? Tun da aka kashe malamai akan wa'azi, mutum nawa yake zuwa gidansu ya ga 'ya'yansu na cin abinci ko ba su ci? Akwai abin da ya dame mu? Sai dan an yi magana mu ce kai cuk ji kanshi. A'a, bayan ya ji kanshi kuma ya bayansa. Yawwa, Allah ka gyara zuciyarmu. Baya halatta ga wani mutum ya yi riko da kurakuran shugabanni kadai, bai kallon alherinsu. A'a, ya zama da shi tsani tsani da zai hau ya soke su kullum. A'a, wata rana a faɗa wa shugabanni kurakuransu, Wata rana a faɗa wa mabiya kurakuransu, mu gaya wa kanmu gaskiya. Don mafi yawa wannan maganganun shine makami na waɗanda suke zuwa mana da at-takhtidatul kharijiyya, tsare-tsaren maƙiyanmu daga ƙasar waje. Duk wannan abin da ka gani na bandit da Boko Haram an cinno mana shine, amma bai faru ba sai da aka yi amfani da wawayenmu. Sai a duba ga waye wawa wanda in aka bashi abin zai ɗauke shi a waye gari. Yanzu dubai da ƙasarmu take, akwai mai jin daɗin halin da muke ciki? Ka duba yadda jihar Borno take har yau sama da shekara 10, waɗanda aka ɗauka aka kai su refugees camp, menene gudun hijira, mai sunan shi, tantin gudun hijira, yarinya nawa aka yi wa ciki? Waɗanda ake ba da amanar su ba su abinci, wani zai hana ta abinci sai ta ba da kanta a ba ta abincin. Nawa aka yi wa ciki? Ku je ku bincika nawa aka yi. Wannan ba mugu ba ne shi ma. A ba su abinci ya gagara bayan an tarwatsa garinsu, an kashe 'yan uwansu. Yau kuna zaune lafiya an tarwatsa ƙauyenku. Ba haka muke ciki ba? To daga waje ana cinno mana wannan. Duk abin da ka gani na fitinar gida ba ta rasa nasaba da me, da hannun waje. Duk wanda yake nufin ƙasanmu da sharri, Allah ka maida masa. Duk wanda yake nufin ƙasanmu da mugun nufi da tarwatsewa, Allah ka maida tarwatsewa kansa. Kuma ku ci gaba da addu'a, kada ku gaji. To kaji, shugabanni ku yi musu addu'a shiriya. Shugabanni ku ce Allah ka gyara shugabanninmu, kar ku kuskura ku ce Allah ya tsine musu. Kada ka kuskura ka ce Allah ya tsine wa shugaba. In ɗanka ne ma ya fanɗare maka, kar ka ce Allah ya tsine masa. Ka ce Allah ka gyara shi, in ya so ya gyara shi, in bai so ba bawansa ne. Mu wannan shine fahimtar mu, kuma akan haka muke. To kaji, kuma bani buƙata a bani kuɗi don yi wa Najeriya addu'a, ban buƙata haka ne. Ba sai ka ban kuɗi zan wa Najeriya addu'a ba, ba sai ka ban kuɗi zan wayar da kan 'yan ƙasa akan mahimmancin zaman lafiya ba, ban buƙatar ka biya ni, Allah shi zai biya ni. To kaji, don haka ya ku 'yan uwa, yawan faɗan kurakuran shugabanni ko mutum ya ɗauki malaman addini, malami ba annabi ba ne, ka ce sai ka yaɗa kurakuransu, to wannan yana haifar da attamfiru anhum. Tun ana sauraron shugabannin ko malaman a daina sauraron su, a koma ƙin su, har ma a samu wanda za su yi musu tamarrudi, kamar yadda muka fara jin an ce a je a kashe su, muna nan muna ji. Babu shakka yin haka zai haifar da tafkik lil mujtama, gari zai watse. To kaji, ya haifar da hayaniya da barna, kamar yadda muka gani. Bari in baka misali, duk lokacin da 'yan Shi'a suka fito hayaniyan nan tasu, ba sa komawa sai an kashe wani, sai an ji ma wani rauni, ko a kashe ɗan sanda, ko a kashe soja, ko a kashe mutanensu, a ƙona mota, a ƙona gini, a fasa gilashi. Ba haka ba ne? Duk lokacin da Shi'a suka fito fitinan nan tasu, wallahi ba a kwashewa lafiya. To ita zanga-zanga da hayaniya bai haifar da alkhairi. Muna faɗa mana wannan ne lokacin da ake cewa za a yi waccan zanga-zanga ta baya, malamai suna cewa kada a yi, kada a yi, wai an ɗau malamai haya, an ba su kuɗi su hana zanga-zanga. Akwai wanda ya tashi a masallaci, limami yana huɗu ba yana haka kamar zai kai masa bugu. Shi wannan da yake haka, da aka yi zanga-zangan an ƙona inda yake kasuwanci, an ƙona gidansa, ya koma baya da komi sakamakon abin da ya shuka ya girba. Sai da ya koma bai da komi, sai dawo yana cewa da ya sani. A'a, gara kai, gara kai, ai Allah zai jarabce ka tunda baka da mutunci. Malamai da suka hango, Bahaushe ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ba zai hango shi ba. Ba wai tsoro ke ji ba, yau in jihadin za a yi malaman ne ma a gaba. To amma ka ce a tada hayaniya, yaran da ka fito da su kan titi ka ce a yi wa gwamnati bore, kana da control kar su kona kaza, kar su fasa kaza, kana da control? Ka isa? Ko yaran unguwa ka baka iya control. Mun dawo ƙasar Ghana, mun je da awa kwanan mu 17, radda muka dawo nan duk wuta ce bisa titin nan, an sauke ma airport. Wuta ce bisa titin, haka na bi titin nan wuta ce, ga taya ana konawa, nan soja su tsare mu, nan su tsare mu. Fitina ba alkhairi bace, fitina ba alkhairi bace. Mutane kaɗan in kuka ƙyale su wawayen cikin ku sai su hassala muku fitina, a waye gari ƙasar ku ta ƙone. Wani yana jin baƙin cikin wani yana da gidan mai shi bai da shi, sai ya cinna mai wuta. Wani yana jin baƙin ciki wani yana da ko hotel ko wani wurin neman arziki, sai ya cinna mashi wuta, sai a ƙone gaba ɗaya, a dawo kowa bai da shi.
Ba a taɓa samun inda rigima ta warware matsala ba. Duk ƙasar da aka yi zanga-zanga, mafi yawa ƙasar ta je ƙasa kenan. Kuma ka je ka bi tarihi, ka duba ƙasashe, malamai suna da ilimin sanin haka, shi yasa suke faɗa maku. Sai mutum ya ce malamai an ba su kuɗi, to an ba mu ɗin. Aka ba 'yan iskan gari ma masu zagin Allah, ɗan wasu ma ya rawa bare ɗan makiɗa. Ai ya ƙware wannan. Malamai sun fi kowa cancanta ba su kuɗi, kuma an ba su kuɗin. Ku je ku yi musu abin da za ku yi musu. Wannan maganar da kuke faɗa, kar ku ɗauka irin malaman da ne, anakallahu yana jan carbi ya shiru. A'a, idan mutum ya fito nuna ɗan iskan gari ne shi, ba za a ƙyale shi ba. Mu je zuwa. Kuma muna ji, kuma kowa muna bibiya abin da yake, muna kallo. Ba 'yan jiya ba ne, 'yan yau ne. Domin karan bana maganin zoman bana. Mu je zuwa. Wa'ancan dattawan malaman za su ƙyale, amma mu ku ɗan kalle mu da sauranmu. Muna da saura. Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kansa, ya ce shekara 60 ƙarƙashin shugaba azzalumi yana zalunta ku shekara 60 ya fi a ce kwana ɗaya ba gwamnati. A ce an yi season gwamnati for 24 hours. Wallahi wani sai ya danna mahaifiyarka, ya yi mata wulakanci in bai kashe ka ba. Wani sai ya danna ɗiyarka ya mata rashin mutunci. Nawa aka yi? Gwamnati alheri ce ga mutane. Idan ba gwamnati a ƙasa bala'i ne. Don haka dalilin da yasa kaga ana zaune lafiya har kana da shago, kana da gida, kana da mata, kana da iyali, saboda akwai gwamnati ne. Idan ba gwamnati za a watse. Amma wani yana ziga ka sha ƙwaya, ka ta zagin kowa, ka zagi sarki, ka zagi mai kuɗi, ka zagi dattijo, ka zagi kowa. An baka ƙwaya. To matasa ku sani, ba a taɓa samun wani ɗan siyasa da ya fito da ɗansa wajen hayaniya ba. Ban taɓa gani ba. Duk wanda ya ce maka aje a yi wata hayaniya, ka ce ka kawo 'ya'yanka. Mu shiga gaba, in an harbo ta same mu tare. Idan ba haka ba, ka tafi wajen neman arzikinka, kar a same ka sai wuri biyu, ko dai wajen neman abin da zai amfane ka na arziki, ko kuma neman addininka. Amma an ɗora mutane akan rashin kunya. Ko da nasiha ka rubuta a Facebook, ka ce abu kaza ba kyau, maimakon mutum ya ɗau nasiha sai ya ce ai ku malamai ne kaza kaza ka shi, wato zafin malamai yake ji. Duniya bai kin kowa irin malami. Ai ko za ka mutu da bakin ciki. Ibn Taymiyya a cikin Alfatawa, juz'i na 14, shafi na 268, ya ce a jarabe ku da shugaba azzalumi ku zauna ƙarƙashinsa shekara 60 ya fi muku alkhairi akan ku zauna rana ɗaya ba gwamnati. Malamai ke magana. Ibn Taymiyya ya rasu sama da shekara 800 baya. Abin da ya zama wajibi alal ulama, akan malamai, bari ka ji, wal uqala, da masu hankali cikin al'umma, wal hukama, da masu hikima cikin al'umma, an yi basirul umma, su tashi tsaye su nuna wa al'umma lokacin da aka samu jarabawa, al'amura suka lalace, aikin malamai ne su tashi su faɗakar. Faɗakarwa bai nuna an ba mutum kuɗi. Ana ganewa? Bai nuna ba. To kaji, eh, wane an ba shi kaza, wane an ba shi kaza. Akwai wanda ya ce min mota ka baka aka yi, waye baka mota? Wala haka ya fa bejin kunya. Na ce ni na saya. Ka bai da mutunci. Na ce mishi ni na saya. Na sai mota sama da 10 da kuɗi na, kuma sabuwa nake saya. Dan neman kuɗi da ka ganni nan, wata ran za ga na sa hulan nan mai haka, mai menene haka nake sawa in tafi talla filaye. Me kuke cewa? Struggling kuke cewa ko menene? Hozla, hozla ne ni. Hozul, to hozul din nake yi. Ka lura? Wai ka kalli mutum ka ce wai waye baka mota? In banda zagi ba ka ce babanka. Wannan wulakanci ne. Wato wanda yake koyar da addini kamar shi ne wanda aka yi rabon talauci aka sauke mashi. Waye baka mota? To siya na yi. Nan gaba ma jirgi zan saya insha Allah, private jet. A to duk inda za a buga tafi wa laifi ne. Bai yiwuwa a ce kana baƙin ciki da rigan mai addini don kawai yana koyar da addini. Ka ji abin da aka ce wal wajibu, gashi an ɗora wa malamai aiki amma ba albashi. Abin da ya zama wajibi akan malamai da masu hankali da wanda suke masu hikima su nuna wa al'umma duk abin da zai zama fitina su kiyaye shi.
Shine wajibin malamai. So ba kuɗi aka biya su ba, wajibin su ne suke ainihin saukewa. To kaji, ka je ka duba alaƙa tsakanin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa, da shi da Sardauna. Da lokacin da Sardauna yake gwamnati, Sheikh Gumi ya ci gaba da faɗa da shi, yana yaƙi da shi, nasarar da aka samu da ba samu ba. Amma da yake Sheikh Gumi malami ne ƙwararre na duniya, sai ya mai da Sardauna abokinsa, yana ɗaukar shawararsa. Sheikh Gumi ne ya ɗora Sardauna a da'awa, yake bin waɗanda suke daji a ba su tufafi su sa, a koya musu la ilaha illallah, wasu a ba su carbi, a ba su qur'ani. Ba haka Sardauna ba? Da shawarar Sheikh Gumi ne, da shawarar shi ne, domin abokanan juna ne. Shi yasa lokacin da aka kashe Sardauna, kowa ya kasa zuwa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya je gidan. Sojojin da suka yi kisan suna nan, malam ya tako kafa ya zo har gidan saboda ba tsoro a idonsa. Don haka nan haɗuwar malamin addini da wani shugaba na ƙwarai yana haifar da alheri. Ina za a yi gyara? Duk da'awa da abin da ka ji, Sardauna ba malamin addini ba ne, amma aikin da Sardauna yawa addini ko wani malamin bai yi shi ba. Saboda idan mai mulki ya karɓi addini, sai mu shekara ba mu gina masallaci ba, mai mulki ya ba da umarni cikin wata ɗaya a gina. Nawa aka yi? Ka je ka duba da'awan malam, ka je ka saurari kasasuwan shi, babu inda yake hayaniya da wani. Abin da ya dame shi a fahimci me alkitabu was sunna, shine abin da yake ainihin gaban shi. Kuma kai ka san a yau in aka ambaci Sardauna aka jingina mai wani sharri, sai ranka ya ɓaci. Saboda me? Sardauna ya taimaki jama'a da shawaran malami. Shi yasa Annabi ya ce in Allah yana son bawa da alkhairi, ja'ala lahu wazira sidiqin, sai ya bashi a kusa da shi mai bashi shawara na gaskiya. To wannan shine kuma aikin malami kenan. Aikin kuma shugabanni shine su saurari waɗanda za su gaya musu gaskiya. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka a taƙaice, ya ku ƴan uwa, kullum abin da ake so, kamar yadda Allah ya ce fala tanaza'u, kar ku ta jayayya kuna faɗa da juna, fatafshalu, ku watse, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku ya tafi, wasbiru, ku yi haƙuri da juna, ku yi haƙuri da juna. To kaji, Annabi ya ce duk wanda ya ga wani abu a shugabansa baya so, bai mai ba, Annabi ya ce falyasbir, Annabi ya ce ka yi haƙuri. Yanzu an baka haƙurin ba, me za ka yi? Me za ka yi? To ka yi haƙurin tunda Annabi ya umarce ka da kai me? Ka yi haƙuri. Amma babu wanda zai ce Najeriya ba a zalunci, ko ba haka ba? Ba wanda zai kalli Najeriya ce ba a zalunci, ba wanda zai kalli jihohin Najeriya ce ba a zalunci. Wani ma bai san ana gwamnati ba, ruwan sha bai da shi. Ƙasa ce wani ya zo kalli fuskar ku ya ce muku yayi borehole naira biliyan 40, borehole ɗaya miliyan 40, borehole kaza biliyan kaza, borehole miliyan 40, yadda ka san ruwan Zamzam. Ba haka suke yi ba? To zalunci ne, kuma suna ɗora kansu fitina ne, ba kai ba. Ka tausaya musu, ranar lahira wallahi sai sun ciji yatsa, za su baka tausayi. Mu je zuwa ai lahira, duk bisa hanya muke. Annabi ya ce zaɓaɓɓun shugabanninku su ne wanda kuke ƙaunarsu suna ƙaunarku. Ku yi musu addu'a ta ƙwarai, su yi muku addu'a ta ƙwarai. Ku yaba masu, su yaba maku. Amma mafi sharrin shugabanninku waɗanda kuke ƙi suna ƙin ku, kuna la'antar su suna la'antar ku. Kaga ai shugaban ƙasa har baƙan magana ya faɗa wa mutane jiya ko shekaran jiya, cewa dai ya san mutane da yawa ba su ƙaunar shi, amma dai shine dai shugaban ƙasa. Ba abin dariya ba ne. Ya san mutane da yawa ba su ƙaunar shi, amma shine shugaban ƙasa. Ai magana ce ke faɗa mutane. Shi kuma Allah, mu abin da muke cewa qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair. A ba ai wa Allah haka, ba ai wa Allah haka. Allah ai da ka matsa sai ya janye ka, yana da hanyoyi da yawa. Kaɗan daga ciki ya zauna da kai a gida da ɗan ciwon kai, sai dai ka ga ana yi, kai ma a riƙa baka labari abin da ake ciki yanzu. Nawa aka yi? Ai mu ƙasar nan ba wa'azin da mu gani. Shugaban ƙasa soja ya mutu, shugaban ƙasan farin kaya ya mutu, ba mu gani a ƙasar nan ba? Duk mun gani. Gwamna na farin kaya ya mutu, gwamna na soja ya mutu, duk ba mu gani ba? To me zai gagari Allah gobe? Demokaradiyya gaba ɗayan Allah so sai ya kwaɓe ta, a ce shi kenan demokaradiyya zai wata rana, tun da ba alheri. Allah ka gyara zuciyarmu.
Ka ɗora mu akan daidai. To 'yan uwa, saboda yanayin lokaci, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.